Asali ta same ta saboda nan ne Allah ya kaddara za a haifi Annabi Muhammad. Sai mu ce maka eh, duka waɗannan darajojin da Makka ta samu ta same su saboda nan ne za a haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba manzan Allah bane ya ɗaukaka saboda an haife shi a wani gari maɗaukaki. Dalilin da yasa Allah ya zaɓi ɗakin shi ya zama a Makka saboda nan ne mahaifar manzan shi. Kuma zai ƙara bayyanar maka a fili, sai Allah ya ƙi a haifi kowane annabi a Makka. Allah ya ƙiya. Babu wani zai ce mana ai ga Annabi Ismail. Annabi Ismail, riwaya mafi inganci, mahaifiyar shi Hajar ta zo da shi a goye da Annabi Ibrahim ya kawo su, ya aje su, har ya juya yake addu'a yana cewa rabbi inni askantu min dhurriyyati, kaga min dhurriyyati, saboda akwai wasu a wani gari. Bai ce askantu zurriyati ba, sai ce min zurriyati, wani ba'ari daga zurriyata. Askantu, rabbi inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram rabbana liyoqimu salat rabbana waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhi warzuqhum minas samarat la'allahum yashkurun. Annabi Ismail zowa aka yi da shi a goye. Ka kaddara riwayar da take cewa an kawo Hajar da cikin Annabi Ismail, don haka sai aka haife shi a nan, amma ai iyayen shi da kakannin shi duk ba 'yan nan bane. Amma Annabi Muhammad asalin shi duka mutanen Makka ne. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a yaren zamani sai mu ce shi kadai yake da nationality na Makka, shi kadai yake da indigene na garin Makka. Sauran annaba duk baki ne. To garin manzan Allah, kamar Allah yana cewa annaba, saboda ai kowane annabi da Allah zai aiko shi, Qur'ani bai ɓoye mana wannan ba, sai da ya faɗa duk annabin da zan aiko ina aiko shi ne bisa wani agreement, wanda agreement ɗin nan ba daga ni sai shi muke yi ba, har shaidu sai na sanya, in ji Allah. Kuma in aka yi ƙare aka rattaba hannu, sai Allah ya ja kunnen annabawan ya ce kun ga duk matsayin ƙarshen ƙolin daraja da na kai ku, wanda duk na samu ya saba alƙawarin nan, zan ɗauko shi da ƙarshen daraja na can sama in maida shi ƙarƙashin ƙasan ƙasƙanci. Wa iza akhadna mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin kuma lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarrtum wa akhadtu ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Allah ya ce tunda nake aiko annabi ban taba aiko wani annabi sai mun yarjejeniya da shi ba. Zan baka manzanci, zan baka annabta, zan baka hukunci da shari'a, amma akwai wani abu da ke shirin tasowa, ba zan faɗa ma yaushe zai faru ba, shine akwai wani annabi. Wannan annabi shine Annabi Muhammad. Summa ja'akum rasulun, ko kaji kai, Allahu akbar, da yace summa ja'akum rasulun, bayan na baku annabta sai wani annabi ya zo. Ashe ana ta jiran shi ko? Ana nan ana jiran Annabi Musa ne, Annabi Ibrahimu ne, Annabi Isa ne, sai da manzan Allah ya zo, sai Allah ya ce laqad ja'akum rasulun ɗincin da nake ta baku labari, sun ja'akum rasulun. To yanzu da ya zo, laqad ja'akum rasulun, wannan annabin da nake ta riƙon agreement da annabawa, to yau gashi ya zo. Zaka kowane annabi sai ya faɗa masa ka yadda kana cikin annabtan nan, idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo maka, za ka yi resigning, ba sunanka annabi shi annabi ba, a'a, yanzu maganar annabta ka tashi daga annabi, yanzu ka dawo la tu'minunna bihi wala tansurunna, za ka dawo mai imani da shi, mataimakin shi. Ko wato matsayin annabawa gaba ɗaya bai wuce matsayin ansaru ba, ko Dangane da manzon Allah bai wuce matsayin ansaru ba, la tu'minunna bihi wa la tansurunna, ansar kenan. Yau da manzon Allah ya zo, dukkan ku za ku zama ansaru, ba ma muhajirun ba. Kun zama ansaru. Matsayin annaba dukkan su bai wuce wannan ba. Allah ya ce in kuka ƙi yarda kuka ce matsayin ku ya wuce na ansaru, to daga ran nan kun saba wa alƙawari na, kun tashi daga manzanci kun koma fasikai. Wa man tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Kun yadda? Eh, mun yadda. Sai a yi signing. To sai kamar Allah yana cewa to kowane annabi bayan an yi wannan written agreement din, yana ta jira yaushe ne Annabi Muhammadun nan zai zo, yaushe zai zo, yaushe zai zo, shiru bai zo ba. Lokacin wucewar shi yayi, wato lokacin rayuwar annabin ya kare ko? Sai Allah ce to tunda baka da rabon ganin shi, bai kamata ka zo ka wuce haka nan ba, ka tako ka zo ka ga garin da za a haife shi. Wannan ma ya ishe ka alamar ka zo ka yi bai'a tun kafin zuwan shi. Wannan shine ma'anar zuwan annabawa garin Makka tun daga farkon aikonsu har zuwa kan Annabi Isa. Ba su ga Annabi Muhammadu ba, amma bari su zo su gaida garin da zai zo, su yi bai'a kafin zuwan shi, sai zamana sun aje wani tubali da ke nuna alamar mu ma mun yi mubaya'a, kana zowa zaka iske sawayen mu a garin. Waɗansunsu ma idan sun zo sai su ƙi tafiya, su gama rayuwarsu a nan, su mutu a binne su. Annabi Muhammad. Kaga wannan da mai Makka ta samu wannan, saboda za a haifi manzon Allah, suna ta jiran su ga Annabi Muhammadu dan su cika alƙawarin nan na Allah. Bai zo ba, za ku wuce? Eh, to ku zo ku gaida garin. In sun zo sun yi mubaya'a a garin manzon Allah, shine Makka, a garin manzon Allah, sai su yi wa mutanensu wasici. Wannan wasicin shine Qur'ani. Ka san da ke Qur'ani yana talhisin abubuwa, bai faɗi abin da suke faɗan ba sai da ya zo kan Annabi Isa, wanda daga shi sai Annabi Muhammadu. Sai ya faɗi wasicin da Annabi Isa ya yi wa mutanen shi lokacin da zai wuce ya ba su. To sai ya zamana wannan wasicin shine wasicin da dukkan annabawa suke yi kafin su wuce. Sai Allah ya faɗe shi akan harshen Annabi Isa: wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Kowane annabi sai yayi wannan. Shine ma'anar mai Hamziya, al-Imam al-Busiri, Allah ya ƙara masa yadda, da yake cewa ma madar fataratun min ar-rusuli illa basharat qaumaha bikal anbiya'u. Ba annabin da ya zo zai wuce sai ya ce wa jama'an shi, to ni dai daman zaman jira nake, Allah bai sa Muhammadun Rasulullahi zai zo ina nan ba, amma ku ji da kyau, daman wakilcin shi nake yi, in ya zo ina muku wasici. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tumbatsa a cikin matsayin shi, sai yake faɗawa Yahudu da Nasara, yake cewa Allah sarki, Yahudu ne suke ce wai ba za su bi ni ba saboda suna da Annabi Musa. Ai da Musa na iske shi ma sauka zai yi bi ni. Kirista ne suke cewa wai ba za su bi ni ba suna da Annabi Isa. Ai da Isa na iske sauka zai yi bi ni. Law adraktu Musa ma wasi'ahu illa an yattabi'ani, walau adraktu Isa ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Ashe duk wani mai bin wani addini da ya ƙi ya bi manzan Allah sai yana ganin addinin shi ya isar masa, bai bi wasicin addinin nashi ba ne. Don haka kafin ya kafirce wa Annabi Muhammad, sai da ya fara kafirce wa annabin nashin da yake gani shi yake bi, saboda annabin nashi ya ce in Muhammad ya zo ka bi shi. Da Muhammad ya zo ce zo, kamata yayi kafin ka amsa kiran Annabi Muhammadu, ko in ka amsa kiran Annabi Muhammadu, abu na farko shine ka yi imtisalin amrin annabinka wancan da ya ce in ya zo ka bi shi. Da haka yau da manzo Allah ya ce zo, sai ka ce ba zan zo ba, ina da Annabi Isa, ka kafircewa Annabi Isa kafin ka kafircewa manzo Allah. Zo, sai ce ina da Annabi Musa, na ki in zo, ka kafircewa Annabi Musa, dan shi cewa in ya zo ka bi shi, sallallahu alaihi wasallam. Da haka al'ummar musulmi, wannan ita ce Makka. Duk abin da ta samu na sharafi na ziyarar annabawa, ta samu ne saboda suna ƙishin ruwansu ga Annabi Muhammadu. Amma lokacin wucewansu ya yi, manzan Allah bai zo ba, sai suka zo su gaida gidan da za a haifi Annabi Muhammad. Wani zai ce duk wannan karatun naka nan duk ban gamsu ba, kawai kana falsafa ne. Sai ce wallahi ba falsafa ba ne, amma akwai wani abu da in na faɗa hankalinka zai dawo jikinka.
Ka gane lallai Makka ba ta da darajar komai sai darajar manzon Allah. Lokacin da mutanen Makka suka wauci manzon Allah, suka yi ta yi masa izaya da shi da mutanen shi, mabiyan shi sahabbai, har annabi ya ɗauki wasu sahabbai ya ce ku bar Makka, matsin ya yi yawa, ku tafi Habasha. Suka je Habasha, bayan nan da 'yan watanni suka dawo saboda wani rumors da aka riƙa yaɗawa a gari. Suka iske ba haka nan ba ne, annabi ya sake haɗa su da ƙari ya ce su koma, wanda wannan wafda ɗin na biyu da yawansu, ko in ce dukansu ma, sai haɗuwa suke da manzo Allah a Madina, sun bar Makka kenan. Daga Habashan nan sai labari suka ji annabi ya koma Madina, gari ya zauna lafiya, suka bi annabi Madina, ba su dawo Makka ba da yawansu. Da matsi yayi matsi, me ya faru? Annabi hijira yi, ya bar Makka. To bari ka ji, nan ne sirrin girman duk da kake ganin Makka ta samu, nan zai bayyana, ka gane girman ba nata ba ne. Lokacin da ya tashi ya fita, da ya je bayan garin Makka, sai ya waiwayo yana hawaye alaihi salatu wassalam, ya kalli gidajen Makka, ya ce wallahi la'anti ahabbu biladillahi ilayya, walaula anna qaumaki akhrajuni lama kharajtu minki. Yace wallahi Makka, duk garin da Allah ya a duniya ba garin da nake so kaman ke. Ashe yau da manzon Allah ya so Makka fiye da kowane gari, sai ta yi daraja fiye da kowane gari. Karatun zai ƙara fito maka a gaba. Da ya so ta fiye da kowane gari, sai Allah ya so ta fiye da kowane gari. Shi ma karatun zai ƙara fito ba a gaba. Sai ce banda mutanen ki sun fidda ni ba zan fita ba. Sai ya wuce. Yanzu ina manzan Allah? Baya Makka? To mu tambayi kanmu, darajar nan ta Makka bayan fitar Annabi Muhammad ta wanzu? Ɗakin Ka'abar da ake kallo ana sallah, sai da Allah ya ce a daina, a koma a kalli Kudus. Ɗakin fanashin na Allah, ba shi yake ta ɗakin Allah ba, nashin yau ya mai fushi. Dan me? Sun taɓa Annabi Muhammadu, daman shine sinadarin darajar. Yau tun da suka fi da Annabi Muhammadu, ɗakin Ka'aba ma an fasa kallo. Kaji ɗaya darajar duk da Makka take da shi. Da Allah yana da wani garin da yake banta a ce yana nan baya can? Amma wallahi da manzo Allah ya fice bar Makka, dilala na lafazin zahirin Qur'ani sai da yana kamar Allah ma ya bar Makka. Domin da Allah yana cewa a fita a bar Makka a tafi Madina, sai ce wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah. In kai hijira ina zaka? Madina ko? Lokacin an yi hijira daga Makka ina ke zuwa? Madina ko? To muhajiran ila Allah, in ka je Madina ka tafi wurin Allah. Yana ina? Kamar a zahirin lafazin baya Makka. Yau ya ma shi ma ya bar Makka a zahirin lafazin, dan ya nuna wa duniya sharafin ba na Makka ba ne. Kaji biyu. Sai Allah ya ce daga yau duk imaninka, duk tasliminka, in baka fita ka bar Makka ba, in ka mutu ka mutu dan wuta. A lokacin wallahi da ka mutu a Makka ƙara ka mutu a Faransa, darul fasiki na kusala. Wallahi ƙara ka mutu a Faransa, saboda aya bata ce in ka mutu a Faransa ka mutu dan wuta ba. Amma in ka mutu a Makka, wallazina tatawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustada'afina qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha ulaika ma'awahum jahannam. Duk wanda da annabi ya fita ya bar Makka, shi ya ki fita, sai mutuwa ta zo masa, mala'ika in ya zo kan ya zare ran shi sai ce to kai gafarta malam, me ya zauna da kai garin nan da Allah ya fushi da shi? Wallahi kunna mustada'afina fil ardi, muna da rauni ne shi yasa muka kasa fita. Ƙasar Allah ba ta da yalwa ne ba za ka fita ba? To bari ka ji, za ka mutu yanzu nan ka shiga wuta, dan ka mutu a Makka. Za ka mutu yanzu nan ka shiga wuta. Sannan sai a zare ran shi. Da Allah a gaya masa cewa dan me za ka mutu shiga wuta? Kana zaton da su Abu Jahil ake? A'a, da musulmin da suka ƙi bin manzon Allah.
Zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fa ulaika ma'awahum jahannam. Dala da Makka tana da daraja ta kashin kanta, dan manzo Allah ya fita, me zai canza? Bari in baka misali. Shekara 2 kamar haka, waye shugaban kasa? To, wannan kujerar da yake kai, shi da ita waye daga wani? Yawwara, dan yanzu da ya barta ta ƙara kaskanci ne? Da ya tafi Daura, me ya canza kujerar? Tana nan da fawarta. Da shi ne ya ɗaga ta da daraja, yana barin ta ya koma Daura, daraja ta koma Daura. Mu kula da kyau. Amma da ke kujerar ita ta ɗaga darajar shi, yau da ya barta sai aka daina labarin shi. Mu mutanen Daura mu ka san wannan, saboda da yana da alaka da kujerar. Idan zai je mana sallar azumi ko sallar layya da yake zuwa, kan ya je an cika mana gari da sojoji, ana mu wali. Yau yana garin, ba wanda yake gane yana garin. Kuma Buharin nan dai na bara waccan shine dai har yanzu. Ka gane, ya rabu da wani abu mai daraja sai ya ƙara daraja, da ya bar abin sai ya rage daraja, amma darajar abin tana nan. Yau ka tafi Legas, idan Tinubu zai je Legas, ka ga me ake yi. Amma Annabi Muhammad, da a ce Makka ta daga darajar manzon Allah, yau da ya bar Makka ya koma Madina, shine za a daina labarin shi. Makka tana nan daraja, amma ba haka nan ba ne. Shi shine ya daga Makkar. Yau da ya bar Makkar ya koma Madina, Allah ce ni ma na tafi Madina, in kana so na ka same ni a Madina. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah. Kaji ɗaya. Na biyu da nace ma karatun zai ƙara fitowa, nake ce maka garin Makka da manzan Allah ya fi son shi ko, sai ya zama shi ma Allah ya fi son shi fiye da kowane gari. Sai na ce karatun zai fito a gaba ko, kan manzan Allah ya koma Madina, ƙauye ce, sunanta ma Yathrib. Ya ahla Yathriba la muqama lakum farji'u. Da ya koma Madina, ya sunanta? To, yana komawa Madina, abin da Allah ya fara yi shine sai ya je, ka san dai aljanna ta fi duniya daraja, dai darajar duniya ko? Sai aka je aljanna, sai aka yanko fuloti, sai aka kawo aka shimfiɗa a ƙofar gidan manzo Allah, bayan gidan shi. Ka ji wani abu, yana cewa ma baina baiti wa minbari, tsakanin gidana, in ka fito daga gidan ka taho masallaci, kan ka isa masallacin, wannan farfajiyar ta bayan gidan manzo Allah, nan ne aljanna. Wai shin bayan gidan manzan Allah ya zama aljanna, ya zaton ka shi cikin gidan menene? Sunan shi gidan manzan Allah, ya fi aljanna. In kana neman aljanna, bayan gida ne. Eh, amma gidan manzan Allah shi sunan shi gidan manzan Allah kawai. Shi ya wuce aljanna, saboda aljannar bayan gidan manzan Allah sunanta, baina baiti wa minbari. Shi ya sanya Shehu radiyallahu anhu yake cewa huwal hibbu Ibrahimu qad jaa za'iran li Ahmad khairil alamin wa shakira, faman kana yanhu lil madinati za'iran siwahu fa inni ji'tu Ahmad za'ira lahu al masjid al a'la fa taha mushiduhu wa aqta'ahu rawd al jinani mujawiran. Yau da ya koma Madina, sai ya ji yana son Madina. Wallahi duk da yawa Makka biko, za mu faɗi bikon da yawa Makka, dan wani yana ne yana tuji ai an koma da darajar Makka. Za mu gaya ma meme da darajar, za mu gaya ma meme da darajar. Amma kafin nan ina gaya ma, duk da yawa Makka biko, yau zuciyar muminai masoya ashiƙai kan su tuna Makka da mafarki su ɗaya, sun tuna Madina sau 1000. Ban sai dai zuciyoyin wasu ba, ni dai tawa haka ce. Saboda mi? Saboda manzo Allah ya koma Madina. Yau sai Allah ya ɗauki wani kuma, kai Allah mai iko, da ya tashi ya ce annabi hijira, bai ce ka tafi Sana'a ba, bai ce ka tafi Yaman ba, bai ce ka tafi Farisa ba, bai ce ka tafi Rome ba, bai ce ka tafi Alƙahira Masar ba. Dan me? Saboda wasu manyan garuruwa ne waɗanda daman in ma ya koma sai a ce ai ya tashi daga birni ya koma birni, wannan da ya ƙara taimaka masa abubuwa. Sai aka ɗauke shi aka ce koma dokar daji, ƙauye, cikin ƙauyawa fitik. Yau sai ga wannan ƙauyen fitik cikin ƙauyawa yana gogayya da birnin da da shine number one a duk duniya.
An kaskantar da, ana so a nuna wa Makka darajar ba ta bace a matsayinta na Ummul Qura wa man haulaha, ba haka Qur'ani an bace ta ba? Yau sai aka ɗauki wani dokar daji aka ce bari a haɗa ku kishiyantaka ku gani in manzan Allah ya sauka a garin me zai koma. Sai Allah ya wa Makka haka, sai aka zaɓi Madina a matsayin ƙaramin gari. Lokacin da mutanen Makka suka koma Madina, sai da suka yi satuttuka, duk wanda ya ji, ba mutum ɗaya mutumin Makka da ya je Madina a farkon lamari bai cuta ba, babu shi. Wasu sai da suka yi kamar ransu zai fita, saboda ruwan garin ba daɗi, iskan garin ba daɗi, waiza ɗin ba daɗi, kana yawo ga kunamu, ga macizai, cuta. Ka dai ƙaddara mutumin da ya tashi daga rayuwar birni kaman Abuja ko birnin da ya fi Abuja, ya koma aka ce yanzu ya koma dokar daji, gurin da ban ɗaki ma sai dai ka haɗa 'yan ciyayi ka yi wanka. Ka sawwara ya rayuwar shi za ta zama. To duk haka mutanen Makka, saboda tsananin ƙauyancin garin, Annabi da ya zo ya mata addu'a ya ce Allah ka gyara garin, ka daɗaɗa iskar garin, ka daɗaɗa ruwan garin. Ya kake gani? To shikenan sai Allah ya ɗauki wannan ɗan ƙaramin gari ya ce Annabi koma, dan a nuna wa duniya wanda yake ganin Makka tana da darajar kanta ya yi kuskure, ya saba lamba. Darajar taka ce, bari mu fidda ka daga garin ka ga me zai faru. Shine muka gaya maka, in kana neman Allah ya ce to ka tafi Madina, can zaka same ni. Man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah. In ka ci gaba da zama a Makka ka mutu, kare ka mutu a Faransa wallahi, dan yanzu nan in ka mutu, kan ka mutu ma mala'iku sai sun gaya ma yanzu nan zaka mutu ka shiga wuta, dan ka ci gaba da zama garin. Sannan ba wanda zai ƙara kallon garin yayi ibada. An lura? To amma dukkaninmu mu yi ƙoƙari mu yi wani abu da za mu ji manzon Allah yana son mu, ya zama wannan soyayyar mu same ta ta Annabi Muhammad. Wannan soyayyar da yake wa Makka, wanda har ranar da zai bar Makka sai da ya waiwa ya ce la'anti ahabbu biladillahi ilayya, wannan soyayyar mu riƙe ta mu gani ta wa Makka amfani ko bata yi ba. Ta yi. Duk da jarimar da mutanen Makka suka yi, duk da fushin da Allah ya da Makka, sai gashi da aka juya alƙibla aka koma Kudus, Annabi kullun yana ta tunanin garinsu, yana wa Makka biko, Allah a yafe wa Makka nan, ni dai ina son garin kawai. A yafe wa Makka nan, ni dai ina son garin kawai. Soyayya kawai. Amma a haka sai da aka yi wata 18, shekara ɗaya da rabi. Ran nan Allah sai ce manzo Allah, kan nara taqalluba wajhika fi sama'i falanuwalliyannaka qiblatan. Karatun yana cikin tardaha. Kan nara taqalluba wajhika fi sama, kullun dai muna ganin yadda kullun idanka sama kana ta addu'a, kullun kana dakon wahayi ya zo ya ce maka a juya daga can din a maida maka inda kake so. Falanuwalliyannaka qiblatan, to daga yanzu mun juya maka alƙibla tardaha, wadda kai ne ka zaɓa ta yarje maka, ko da ni ba ita na zaɓan maka ba, tunda kana so ni ma na bi. Qiblatan tardaha, ba alƙiblar da Allah ya ce ni na zaɓa maka ba, a'a, qiblatan tardaha, wadda ka zaɓa dan kanka kace ta maka, dan ni daman tsakani na da kai zan maka ne har sai ka ce yayi. Wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Da ka qiblatan tardaha. Ina yawan faɗa cewa wallahi tallahi a ranar da manzan Allah cewa ina so a maida alƙibla ta dawo Najeriya, za mu riƙa kallo wajen Abuja, ita ce ƙibla ɗin har gobe. Da zai ce ni yanzu ƙibla ta yana so ta koma Faransa, ita ce ƙiblar har gobe. Ina yawan faɗin Faransa don in tuna maka zancen da shi ita ce dai darul fasiki na ko? To duk fasikancin su da Annabi ya zaɓe su shikenan an wuce wurin. An wuce wurin. Da haka yau Makka sai ta dawo da darajarta, aka maida alƙibla ta kalli nan, amma aka ja mata kunne, wanda kika wa jafa'in nan shine ya ga dama ya dawo miki darajar, da bai yadda ba da kina nan a tababbiya abadan. Har yau da wanda ya mutu a Makka ya mutu dan wuta. Da ba canza hukuncin ba. Al'ummar musulmi, yanzu mun fahimci cewa darajar Makka duk da ake ganin tana da shi saboda nan ne mahaifar manzon Allah. Shi ya sanya Allah ya shirya wannan abin mai kamar dirama, aka bar Makkar. To kamar dirama mana, wani kare ce na ce Allah ya yi dirama, mai kamar dirama. Ka san dirama shine abin da ake ce wasan kwaikwayo, ba shine hakikar ba, kawai dan a fidda darasi. To Allah ya yi wannan dan ya fidda darasi, amma dan Allah Kai kana zaton da gaske ƙarfin kafirai ne da rashin tsoronsu da ikon da suke da shi yasa suka fidda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka? Sun isa? Sun isa? Suna da wani tsaurin kan da za su iya fitar da manzo Allah daga Makka ne? Suna da shi? A'a, sai aka shirya dan a fidda darasi. Wasan kwaikwayo kenan. To Allah ya shirya wannan dan ya fidda mutane darasi. To wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kulasar zancen shine duk abin da ya rabu Annabi Muhammadu daraja yake. Lokaci ya ja, amma a gurguje bari in ƙara shi da abu na biyu. Wannan ɗin ina dunkulewa ne maganganun, ina ce zan buɗa da faɗinsu sosai. Abu na biyu, yaran da manzan Allah ya magana da shi ba shine Larabci ba? Da Allah ya tashi saukar da littafin shi da ya fi kowane littafi, sai saukar da shi da Larabci. Idan an je lahira, makomar da tafi kowace makoma kyau, makomar da tafi kowace makoma farin jini, ba ita ce aljanna ba? Sai Allah ya sa yaran da ake a can da Larabci. Ibadar duk da za ka yi ta tsakaninka da Allah, in dai akwai magana a cikinta, harshe zai kaɗa, to da Larabci, ko baka iya shi ba sai ka koye shi. Ba a wa Allah ibada da Hausa, ba a wa Allah ibada da Turanci. Misali, sai ka zo za ka yi sallah, da Allah duk ba mu san fasara Allahu akbar ba? Mun sani ko ba mu sani ba? To in mun zo sallah ko mu ce Allah mai girma, ko mu daga hannu. In mun tashi ruku'u mu ce Allah mai girma, ko mu durƙusa. In mun dago mu ce Allah ya ji wanda ya gode masa, mu dago. Duk ba shine ma'anar ba? Ka gwada ka gani yadda ka san Allah baya jin kowane yare wallahi sai Larabci. In ka mai ba da Larabci sai ba ansa ba. Tabaraka wa ta'ala. Idan ka je Makka, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ba mu san fasarar shi da Hausa ba? To mu je mu yi da Hausa. Bismillah. Yau sai ka ce Allah, kai ka ce yadda ka san tabaraka wa ta'ala ba yaran da yake ji sai Larabci. Dan me? Annabi Muhammadu ne ke jin Larabci kawai. To a duniyance ma sai Allah ya ba Larabci wata irin kuwa. Duk duniya, duk duniya ba yaran da yake da yalwan kalmomi, wadata, saboda ya shafi Annabi Muhammadu, wadata. Ba yaren da yake da wadatattun kalmomi kamar Larabci. Kuma kar ka ɗauka ratar da ya ba sauran yarika mai sauƙi ce, ba mai sauƙi ba ce. Na ga wani rubutu, ban tabbatar da ingancin inda suka nakalce shi ba, ya kamata a ce sun ba da masadir da marajir, ko kuma sun ba da ma'aunan, ko da yake a rubutun sun ce ma'aunan da suka bi shine kamus, kawamis da ma'ajim na kowane luga. Suka ƙirga kalmomin, suka ce sun gane Larabci yana da kalmomin da ake magana da su kimanin kalma 12,302,000 da ‘yan kai. Yana da adadin kalmomi 12,300,000 da ɗoriya. Yare da ya zo na biyu, based on ƙididdigar da aka yi a dictionaries, shine yaren Turanci. Wancan yana da miliyan 12 ko? Ka san nawa Turanci gare shi? 600,000. Rabin miliyan ma bai kai ba. Wanda ya zo na uku shine France, 150,000, kalma 150,000. To idan muka gane wannan, sai mu ce da za a tara yarukan duniya dukansu, a tara kalmomin da suke magana duka, ba su kai rabin yarukan kalmomin Larabci ba. Wai ka san me dalili? Shine yaren Annabi Muhammad. Al'ummar musulmi, muna bi daki daki, muna fuddo duk abin da ya rabu sayyidina Rasulullahi, sai mu ga daraja ta musamman, special daraja da Allah yake ba wannan abin. Dan me? Saboda ya ɗosano daga manzan Allah. In an faɗe shi za a ce wannan abin sunan shi na manzan Allah. Misali, sai a ce Makka sunanta garin manzan Allah, to ta fi garuruwa. Madina sunanta garin manzan Allah, ta fi garuruwa. Larabci sunan shi yaren manzan Allah, ya fi duk yaruka. To haka za mu zo mu yi ta kawowa, za mu faɗa abokai In an ce sunan shi sahabin manzan Allah, ya fi sahabin kowa a duniya. Zamanin da manzan Allah ya zo a cikin shi ya fi zamanin kowa a duniya. Ko iyalin da manzan Allah ya aura ya fi iyalin kowa a duniya. Littafin da manzan Allah ya zo da shi ya fi littafin kowa a duniya. Al'ummar da manzan Allah ya shigo cikinta ta fi al'ummar kowa a duniya. Haka is ala zalik, duk za mu zo mu wannan maganganun a hankali. Wanda daga ƙarshe in muka gane wane na manzan Allah ya fi na sauran, wane na manzan Allah ya fi na sauran, shine za mu ƙare maka sai mu ce Abdullahi sunan shi mahaifin manzan Allah. To tunda Allah yake danganta wani abu da manzan Allah, bai taɓa danganta wani abu da manzan Allah ba sai ya sa wannan abin ya fi komai a jinsin shi. A gari in ya danganci da manzan Allah ya fi kowanne. Riga ma, riga in aka ce wannan sunanta rigan manzan Allah, za mu ji yadda sai da Asma bintu Abi Bakrin, yayar sai da Aisha, Allah ƙara mata yadda, hadisin al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ta ce sun gaji riga a gidansu, rigan manzan Allah suna da ita. Duk wanda ba shi da lafiya kowace iri zowa yake gidanmu yana roƙo alhurma, da mun jika ta domin bai sai warke. Riga kai a jika taka dan Allah ga ta malam. Sai na Khalid bin Walid ya taɓa rasa hular shi a wurin yaƙi. Ya ce to wallahi a shirye yake kashe kowa, musulmi da arni, in ba fudda hular nan ba. Aka ce ka sake wata mana, ya ce naki. Da aka ga bala'in yayi yawa aka fuddo mai, sai aka ce muna roƙonka dan girman Allah faɗi sirrin. Sai ce wallahi akwai gashin manzo Allah a cikin ta ne. Da aka ya shirye ya kashe kowa akan wannan gashin sili na manzo Allah. A duniya kai kana jin akwai wanda za a kashe mutane saboda gashin shi? Wanda sai na Rasulullahi, komai na manzo Allah daban ne. Shine fa wanda ya iske ruwa a rijiya, rijiyar ta lalace, abinda ya ja ta lalace ma ba ta da ruwa saboda ba a janta. Ka san duk rijiyar da aka daina ja kafewa take, haka ne? Me ya sanya aka daina ja? Ruwan ba ya da daɗi. A unguwar ba rijiya, haka aka hakura ake tafiyar uwa duniya a je a samu ruwa saboda wannan ɗin ruwan ba daɗi. Annabi alaihi salatu wasalam ya wunshi ya tofa kawai, an yi an ƙare. Ta dawo da ruwan, ruwan bai taɓa kafewa ba, yayo sama ƙarshen sama, kuma ya zama mafi daɗin ruwa da yawun bakin manzan Allah. Kai mai gani gani ga manzan Allah, kafin kama an yi Musailamatul Kazzab wanda yake cewa to dan yayi kaza ai ni ma zan yi. Ka tambayi tarihi me ya riƙa faruwa cikin in ya tashi kwaikwayon manzan Allah. Annabi yayi wa mai ciwon ido, mai ido ɗaya da idan ya lalace kaman Katada, yayi masa tofi idan ya dawo bayan ya tsiyaye. Wani ya makance duka, annabi yayi tofi idan ya dawo. Sai wani ya zo idan shi ya ɗan yi jije yana ɗan masa ƙaiƙayi. Musailama na tub shi ma wai zai gwada na manzan Allah, shikenan. Ai har yau ba ƙara ganin idan ba, ya tashi aiki abadan. Annabi Muhammad. Da haka al'ummar musulmi, wallahi tallahi da mutane sun san manzan Allah gwargwadon abin da Allah ya buɗa musu, dan shi haƙiƙar shi, fa kaifa yudriku fid dunya haqiqatahu qaumun niyamun tasallaw anhu bil hulmi fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. To da mutane sun san manzan Allah gwargwadon yadda ya kamace su su sani, ba gwargwadon yadda yake ba. Wallahi wallahi da ba a tsaya ana tattauna wai issue ɗin mahaifan manzan Allah suna ina ba. Wani irin musiba ne, wani irin rashin rabo ne a ce abubuwa masu alaƙa ta rana ɗaya. Ina yawan buga misali kullum ko ba zan daina ba. Taguwa ta ɗau manzan Allah daga Makka zuwa Madina, Allah riƙa mata wahayi. Sai mafi girman abin da ya fi komai girman alaƙa shine iyaye, wanda Allah da ya tashi a Alƙur'ani da ya faɗi haƙƙin shi, ba haƙƙin da yake biyantawa da shi sai na iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Su kan ba bauta musu zaka yi ba, amma dai bayan haƙƙina ba haƙƙin da yake bin baya sai nasu, kuma ko kafirai ne, ko kafirai ne. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, amma dai wa sahibuhuma fid dunya ma'rufan. Iyaye kafirai, ba iyaye musulmi ba. Wannan da nawa da naka ake magana, ba na manzo Allah ba.
Kuma yanzu nan dai ka gane duk abin da ya shafi manzon Allah ya fi na kowa ko? To iyayen da nawa da naka ake wa wannan zancen, ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya rufa mana asiri. Allah tabaraka ta'ala ya ƙara mana san sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kiyaye mu zamewa da jafa'i a cikin janabin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ban sani ba inda tambaya, in babu shikenan sai mu takaita haka. Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Na'am. Na'am.
Zai iya yin sallah da wannan alwala?
Yayi tambaya, mutumin da yayi alwala dan sallar janaza, bayan an gama sallar janaza azhar ta risko, zai iya yin sallah da wannan alwallar ta janaza? Shine tambayar ka ko? Da Allah wa zai taya mu amsawa? Malam Muktar, dan Allah me kasa in kai aka tambaya me zaka ce? Eh, da yawa mutane suna cewa alwallar sallar janaza ba ta sallar farilla, amma ba haka ba ne, tana yi, tana yi. Bari ku ji zabit din, ka'idar kawai. Duk ibadar da ba za a yi ta ba sai da alwala, sai aka yi alwala don wannan ibadar, to za a iya farilla da wannan ibadar. Da haka duk in ka ji ana cewa ba a alwala, ba a sallah ta farilla da alwallar nafila, wata ibada ta nafila ake nufi wadda tana iya yiwuwa ko ba alwala. Kamar me? Kamar shiga masallaci. Mutumin da zai shiga masallaci dan ya ɗauki wani abu, istihbaban an so yayi alwala. To wannan alwallar da yayi dan shiga masallaci ba zai yi ibada sallar farilla da ita ba. Ga ta lafiya lau, da ya shigo sai kuma zama ya same shi har lokacin sallah, to sai ya fita ya sake wata alwallar, saboda wannan alwallar ya yi ta dan shiga masallaci. Shi kuma masallaci ana iya shiga ko ba alwala. Sai mutum ya yi alwala dan ya kwanta bacci. Mun san falalar alwallar kwanciyar bacci ko? To shi ma bai yi baccin ba har asuba ta riske shi, ba zai yi sallan asuba da wannan alwallar ba, saboda alwallar ko bai yi ta ba, abin da yayi alwallar dan shi ba shine bacci ba, yana iya yin shi ko ba alwala. Mutumin da zai yi takara na alqur'ani, kira a wannan tilawan alqur'ani, dan girmama alqur'ani sai yayi alwala, to wannan alwallar ba za ta sallar farilla ba, saboda ana iya yin tilawan alqur'ani ko ba alwala. Mutumin da ya alwala dan ya je ya gaida wani babba, ko dan ya shiga kasuwa, ko dan ya shiga taro, akwai irin wannan alwala din da ake yi, to irin su ne ba sa farilla. Amma duk alwallar da in duk ibadar da ba za a yi ta ba sai da alwala, da ka rasa alwala za ka haƙura da wannan ibadar. Kamar sallar jana'iza, mutumin da ya rasa alwala ya rasa abin taimama, zai jana'iza? Ba zai yi ba, saboda sharɗin sai da alwala. To wannan alwallar za ta iya sallar farilla. Wannan shine ka'idar kawai. Alhamdulillah. Akwai wani tambaya? Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تنفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير أي انفتاح، وتنغلق بها أن أبواب الشرور والتأثير إغلاق، وتقضى لنا بها جميع الهوائج على إطلاق بجاه سيدنا محمد الفاتح لجميع الأغلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.